العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi, headquarter ta Bauchi State, kuma a cikin wannan masallaci namu na Juma'a wanda yake kasuwar shanu na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya asasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malaminsa Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wayanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoranmu, babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa, majalisar malamai, gudanarwa, agaji, muna roƙon Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Abin da ya haɗa mu a wannan birni a daidai wannan lokaci musabaka ce, ɗaya daga cikin ayyukan wannan ƙungiya mai albarka, karantar da al'umma, musamman Alƙur'ani, littafin Allah, wanda aka ɗauki kwanaki ɗai-ɗai har guda 7 ana yi, wanda yau aka kammala, gobe kuma za a yi bikin rufewa. Muna fata dukkan al'umma da suka taimaka, musamman mutanen garin Bauchi, maza da mata, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Wani zai ce na ce maza da mata kuma bai ga matan ba, suna cikin gida. Zaman da muka yi nan da ba a mana tuwo, zaman zai yiwu? Ashe maza da mata ne suka taimaka. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mun haɗa wannan rana ta Juma'a, yau 25 ga watan Rabiul Awwal, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 26, to da bakwai din. Sannan yana kuma daidai da yau 19 ga watan tara, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara 2025. An zo don rufewa kuma ana gabatar da wa'azuzzuka. Gaskiya maluman da suka gabata ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi wa'azi, sun karantar da mu, kuma dama wannan ƙungiyar babban aikin ta karantarwa. Shi sa kake ganin kowane ɗan ƙungiyar nan yana wa'azi, baya wa'azi, yana agaji, baya agaji, in dai yana sauraron wa'azi sai ya gan shi yana tafiya ala basiratin. Saboda irin wannan wa'azin, irin wannan karantarwa, sai ya tashi ya san abin da yake yi. Wani malami ɗaya ne daga cikin malamai na, kuma ikon Allah ɗan ɗariƙa ne ma. A wancan lokacin wata rana ya yi tafiya sai ya dawo. Mun zo muna karatu sai ya ce, Imamu, na ce alasai ne. Ya ce yau na shiga mota da mutanenku. Sai na ce masa alasai ne, mutanen namu ƙaho ne da su. Ya ce oh, oh, kuna da ƙaho. Na ce to ya aka yi? Ya ce muna cikin mota sai na ji sun shiga, wato suna bayani, sun shiga cikin Izziya, sai su koma risala, sai in ji sun shiga askari. Na ce wannan mutanen su Imamu ne, ba namu ba ne. Me yake shaidawa? Mu mutanenmu Suna jin wa'azi, suna amfani da wa'azi, suna tafiya ala basiratin. Wata rana wani abu ya auku da Malam Yahuza da ni. Kusa Malam Yahuza ɗin da kake ganin sa, duk wanda zai san shi a Izala bai san shi kamata ba. Wani yin ya faɗa zai ce, ya aka yi haka? Ni na san Malam Yahuza ya san ni tun kafin Izala. Mun zauna a tsangaya ɗaya da shi. Wani zai ce kai sa'an sa ne, ta ni ba sa'an sa ba. Ya girme ni, yana titi biri ni ina kolo. Amma mun zauna a tsangaya ɗaya. Kuma da yawan mutane ganinsa kawai suka yi yana wajen baki, ni kuma na san shi tun kafin lokacin. Amma tun sani na da shi muhafizin Alkur'ani ne. In ana musaffa har mata ne suke cire gyale da kwali suke jefa ma a wancan lokacin. Don haka duk wanda zai san shi ya san shi kamata. Amma an ban gaya muku ba za ku iya sani. To wata rana ba wannan nake so in gaya mana ba, ina so in gaya mana duk ɗan Izala kansa a waye yake, yana jin wa'azi, yana bin wa'azi. Ba sai ka je ka ce yi kaza ko bar kaza ba, wa'azi ma shi zai nusar da kai. Kamar shekara 30 sai a Sheikh Muhammad Sani, a Sheikh Ismail Idris, ko da yake ina ce Sheikh Muhammad Sani a Jingir ban ma bata ba, domin mutane ne suka taho daga wato Gyambu, suka nemi a tura musu masu wa'azi. Sai malam ya ce mutumin ya je ya samu a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, a tura, a ce a tura Salihu Suleiman da Malam Yahuza. Da muka tafi Gyambu sai da muka kwana 8 mun yi karatu a Gyambu mun ƙara. Sa'annan muka wuce ma ya daga muka je muka yi karatu muka ƙara, muka wuce kan iyaka. In ka je gurin ga Kamaru ga Najeriya, tsakanin su ma auratayya duk ta shiga. Muka je nan ma muka sake kwanaki, kai ban fito daga wannan lungun ba sai da muka kwana 8. To abin da nake so in gaya mana kuma nuna mana 'yan Izala suna tafiya ne ala basiratin. Sai muka ranar da za mu taho sai aka gaya mana daga can Gyambu, in kun je Baruwa kuma dare ya yi ko la'asar ta yi kar ku wuce. Wani gari Bali ake cewa ko Bali, aka ce kar ku wuce, ku haƙura ku kwana don lokacin hanya ba kyau. Shikenan da muka zo mu muna tunanin ya za a yi, muna sauka sai muka ga mutanen garin Allah ya kaddara sun san mu, musamman Malam Yahuza. Suka ɗauki kayanmu suka ce a je a kwana sai washe gari. Muna tafiya muna bin su kai masauki, aka kawo mana abinci, muka ci abinci. Bayan mun ci abinci daidai magariba bayan an yi sallar isha'i sai muka ji ƙarar lasifika a ƙofar gida. Da muka ji ƙarar lasifika sai muka yi magana da Malam Yahuza, muka ce wannan fa karatu suke so mana mu musu, kuma lokacin ana cikin tawaye. A wannan lokacin sai muka kira su muka ce kai, mu ba ko ina muke karatu ba, karatu mu tsada ne da shi, ba mu san ku suwaye ba. To abin da nake so in sanar da mu, duk ɗan Izala ba malami ba yana tafiya ne ala basirati. A wannan lokacin sai suka taho mana da abin nan ɗin hoto, album. Album ɗin nan da suka zo suka zo da shi da dukkan sunan malamai masu wa'azi na ƙungiyar Izala. A fa Baruwa, in ka je Baruwa in sai can ƙarshen wato Taraba. A wannan lokacin a cikin wannan wato album ɗin nan sai ga duk malaman da ka sani a Najeriya masu wa'azi a mambarin Izala suna gurin. Wani sun yi kansul ɗinsa, wani sun yi tek ɗinsa, wani sun sa ayat tambaya a kansa. Kuma wallahi da suka nuna mana yadda suka yi mu ma ilimin mu haka yake. Wanda Ilimin mu kenan. Muka ce ikon Allah, ba a makaranta ba, a ina suka samu wannan ilimin? A wa'azin nan da kake ji. Don haka wa'azin nan ba ƙaramin albarka Allah yake ajewa ba. A lokaci guda mutane sai ka ji sun fahimci abin da ake ciki. Don haka muka yi karatu, bayan mun yi karatu washe gari muka dawo. Kun san abin da yasa na gaya mana wannan tarihin ne? Kawai na yi mamaki ne a lokacin yadda suka tantance malamai. Ashe duk wanda yake jin wa'azi baya tafiya a rububi. Saboda me? Yana jin wa'azi. Da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bi
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum, kun kasance ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khaira ummatin, ku ne fiyayyar al'umma. Waye ba mu wannan matsayin? Allah. Allah ya ce ukhrijat lin-nas, an fitar da ku don mutane, kuna yin taku, kuna yin ta mutane. Don haka duk da dadewar mutanen da da irin yadda suke da ƙarfi, sai Allah ya ce mun fi su alkhairi. Amma me ya sababin alkhairin? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da abin da aka sani, kuma kuna hani akan munkari. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Ba kamar mutanen wato Annabi Nuhu ba ne, ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, ba san ma ana yi ba. Duniyar kaf wanda suka yi imani ba su fi 200 ba. Ba kamar mutanen Annabi Lutu ba ne, wanda su ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, ba namiji ɗaya ma da imani da shi. Amma sai mu Allah ya ce wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. Wannan karamar baiwa ce Allah ya mana? Mu muka yi wa kanmu ko Allah ne ya mana? Allah ne ya mana. Don haka wa'azin nan da kake ganin sa, wannan mumbari na wa'azi, tun lokacin da Sheikh Ismaila Idris ya fara wa'azi, tun yana yi shi kadai. Wallahi na san lokacin da malam ya fara karatu, tun ƙarfe 8 sai an yi sallah, a je a huta, ya dawo ya ci gaba sai da yamma, ba mai karɓansa. Daga baya aka fara samun alarammomi. Alaramman farko da aka samu Musa ɗan Ƙaho ne, Alaramma Malam Musa ɗan Ƙaho, haka ne Alaramma. Shi yana gefe ne yake jeho, wato in malam yana neman aya sai ya jeho aya, sai ya zama shine alaramman farko. Wasu yara ma ba san shi ba. Duk alarammomin nan da aka yi, da Allah ya kawo Malam Yahuza, kuma Allah ya sanya wa muryarsa albarka, sai ya zama na kai in ba dan karatun addini ba ne, sai ka ɗauka ba ka san kowa ba sai alarama. Wa ya masa wannan? Allah ne ya masa. Kuma har yanzu Allah ya sanya albarka a cikin muryarsa. Kuma da ka san abin da aka yi, waɗarin da aka yi a wancan lokacin, ya za a yi ne a rikitar da Malam Yahuza? Wallahi sai Allah. To gaddi ne, shi gaddi yana da wani ilimin da bagari ba shi da shi. Duk mutum bagari ke ganinsa. Ka san bagari kuwa? Idan gaddi ya ce maka bagari, ya gama da kai. To wallahi haka yake ganin kowanne a matsayin duk abin da kake na falafalai, yana ganin ka bagari. Balle kuma ka ce za ka kwakushe shi ka raba shi da addini. Bayan Allah ya marbawa da Alkur'ani, bayan kuma Allah yana sa ya sa yana fahimtar Alkur'ani. To wannan jama'a ba ƙoƙarin mutum ba ne, bayan Allah ne. In Allah ya maka sai kawai ka gode wa Allah, Allah mun gode maka. Don haka wanda dai yake yin addini don Allah, to shi in ya kama fa ɗoɗar har ya zuwa wato lahira. Dama nasin Alkur'ani Allah ce rubama ya wadu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Wannan a filin kiyama ne.
ذرهم يأكلون ويتمتعون.
Suka yi kafurta, gobe kiyama za su ce ina ma su musulmai ne. Ka riƙe musulunci kankan, ka mutu akan musulunci, ba a canza ma ɗabi'a ba. Wanda dai yake wa'azi kuma ya zo yana zargin wa'azi ko yana sukan wa'azi, an canza shi ko ba canza shi ba? Ba canza shi aka ya canza kansa. Don ba za ka zargi Allah ka ce shi ya canza ka ba, kai ne ka canza kanka. Wannan Allah ya ce darajar mu da matsayinmu saboda muna wa'azi ne. Sai kuma kana wa'azi daga baya sai ka zo kana sukan wa'azi, to mutum ya wada cikin bala'i. Kuma wannan ƙungiya da kake ganin ta, wallahi kafin Allah ce. Barazanar da za a mata sai an shirya, an shirya, sai ya ga abin ya tafi haka. Saboda me? Allah ne yake kare mu. Me yasa? An gina ta da ikilasi, an gina ta da idon Allah. Allah ya ci kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa khalifansa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka wa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da alkhairi. Wata ran yana faɗa sai ya ce wallahi bai san Sheikh Sani Yahaya Jingir ba sai da ya zo kusa da shi. Amma lokacin da ya zo kusa da shi ya san ba ƙaramin mutum ba ne, ya san mutum ne mai gaskiya, ya san mutum ne mai amana, ya san mutum ne wanda duniya gaba ɗaya ba ta dame shi ba. Ta Allah ya samu dace. Malam ya samu darasin a Sheikh Ismail Idris. Darasin malam a Sheikh Ismail Idris, duk wani wayewa da an yi a ƙasar nan wallahi su suka yi. Wani zai ce a'a, da fa ana an waye har ana yin wando pantalo. Wani ɗin wayewa ce? Ana faɗan wayewa ta addini. Mun yi lokacin da duk ɗan arewa wato ya ɗauka duniya ma ba tasa ba ce, balle mai addini ba ruwansa da harkar duniya. Sai Allah ya fito da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, alƙalin alƙalai ne, kuma yana wa'azi da Alƙur'ani, yana karanta Ahalari, yana karanta Ishmawi. Kafin nan an samu yin haka, sai ga Sheikh Ismail Idris, wanda da can ɗan uwanka ya shiga soja sai ka fidda hannu da shi ya lalace. Amma Sheikh Ismail Idris sai ga shi soja kuma mai wa'azi, shi ma ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kai kafin su malam sai da ya zama na cewa ko riga aka bai wa malami babba sai ya ji tsoron sata, don in kana sa babbar riga sai a daina ma sadaka, sai a daina baka sadaka. Amma yanzu ma haka ne. A wancan lokacin da malami da malami ba a ga maciji, yanzu ma haka ne. Wannan ya zama ɗabi'a ce ba ta musulunci ba. Amma musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi fa wanda ake ba da labari gobe kiyama mutum zai yi buri ina ma shi musulmi ne. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda musulmai sau kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Wanda da yake tafiya zai je ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya aibata wancan, kuma watakila wanda kake aibatawa a daidai lokacin yana karantarwa, a daidai wani lokacin yana wani aiki na kusatar Ubangiji, kai kuma kana wato ɓata shi, kana mashari. Mala'ika Allah yana ganin ka, gashi kana ɓata shi, gashi yana karanta Alkur'ani. In ba Allah ne ya kare ka ba, sai tsinuwa ta kama ka. Shi yasa a musulunci wanda dai imani da Allah in zai magana sai ya auna ko kuma ya shiru. Abin da nake son gaya mana, wazuzzukan da aka yi ɗin nan gaskiya ya ishe mu darasi ne, domin irin wannan ne yake sa muke zama wayayyu. Ba za mu zama gidadawa wajen wa'azi ba, za mu rinka tafiya daidai da tafiya. Muna fata Allah ya taimake mu. Allah ya saka wa babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Wannan bawan Allah, wato Allah kawai ya san irin wato ganganko da ake masa Na jafa'i da sharri da 'yan siyasa da miyagun malamai da munafukai. Saboda me? Saboda Allah ya ɗaga muryarsa. Kada ka ɗaga, kar ka rage. Allah ya ɗaga muryarsa, ya sanya mata albarka. Mutane sai su yi ta faɗa wannan ya ta ɗazu. Jibril Ahmad ya mana misali da corona. Duk lokacin corona nan sai ka ji wani malami a ɗan boko ya ƙoshi ya ce ai malam dan bai sani ba ne, ko malamin addini ya ce malam bai sani ba ne, ya faɗi maganganu. Amma a hankali malam yana cewa corona wato dodo ne, fatalwa ce ta shedan. Ana faɗa, ana faɗa, kai ba Najeriya ba, har maka corona ta cutar da su. Ko ba ta cutar da su ba? Abinda aka zama ba a dawafi. A makarantar wannan da Allah ya yi daga Najeriya ta gama duniya. Najeriya wanda duk bai ce bai tsorata ba, ka ce ƙarya yake. Amma Allah ya ba mu malam ya rinka karantar da mu, ya yi nasara ko bai yi ba? To duk sauran abubuwa ko ga mutane sun sa gaban su yamma, komai yawan su, in malam ya sa gabar nan ne daidai. Wa yake mana wannan kyautar? Da a cikin ƙasar nan duk wani basarake ko wani babba in ka je kana hira da shi, balle ya ga kana alaka da wani shugabanci, sai ya ce biya hankali, muna cikin hatsari, ƙasar nan akwai tsoro, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, kuma ga kaza, mu kawai yawa muke da su, ya ɓaɓɓata arewa. Amma abin da malam yake cewa ban da tsoro, ban da tsoro, ban da tsoro. Yanzu wasu yara ma matasa ba san wannan tsoron ba. Akwai lokacin da haka kawai aka yi kururuwa, aka ce kowa in kana so kar ka mutu ka sha gishiri, ka yi wanka da gishiri. An yi wannan ko ba a yi ba? Abola ne ko Ebola? Wallahi kar ka tona ka ga wanda suke shiga suna kwarawa kansu gishiri, kuma suna shan gishiri. Wani ma gishirin sai ya tada wata cutar, ƙarshe ta zama ajalinka. A ƙanƙanin lokaci mala ya ce shedanci ne, kuma wannan ma ridda ne, kafirci ne. Akwai maganin mutuwa ne? Wa yake kare mutum daga mutuwa? Allah. An yi nasara ko ba a yi ba? An yi nasara. Don haka wallahi malam ma Allah ne ya mana baiwa da shi. Na ga wani kilif na Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, ya ce a Sheikh Sani Yahaya Jingir aka ba shi wani katafaren fili a Abuja, ba ni kadai na gani ba. Ya ce aka ba shi katafaren fili, ya ce ni ba zan ɓoye ba saboda Allah, in ni aka baiwa daga ni sai ‘ya'yana. Amma malam sai ya ce a gina yadda za a tarbiyyanci matasa. Filin guzafan nan lokacin da malam ya same shi duk ba mu sani ba, amma kawai zo mana bushara, albushir, an ba mu fili, kuma Allah da zai gina masallaci da hall da headquarter Islamic Center. Ya faɗi wannan lokacin. Wallahi lokacin da ni na je ziyarar farko, na leƙa ƙasa na ga da ƙyar ido na yake gano zurfi, na ga faɗin gurin, kuma mala ya ce za a gina. Na ce Allah ya ba mu iko. An gina ko ba gina ba? An gina. Da haka wannan duk kyauta ce wallahi Allah yake mana. Kuma a wajen Allah kyautarsa yana iya yin ka fari, ko yi ka dogo, ko yi ka gajere, ko yi ka, in ya baka kyauta abin da kawai zaka ce na gode. Don haka Allah mun gode maka bisa wannan kyauta da kai wa shugabanmu. Muna fata kuma Allah ya taimake mu. Duk sharrin mutane Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake mu, Allah kuma ka kare mu da a ce a bakinka kai ɗan izala, ko a bakinka wanda kake da'awar musulunci saboda wata siyasa wanda ka sa a gabanka, ko za ka samu ko ba za ka samu ba. Domin duk wani mai ƙoƙari a cikin siyasa akwai wanda ya tabbatar zai samu ne? Samu a gurin wa yake? Wallahi samu duk a gurin Allah yake.
Duk yadda ka yanzu gwanaye a siyasa, kai ka san in za ka ƙirga hannunka sai ya ƙare, wanda suka fi iyawa suka ƙware, amma har yanzu ba zama komai ba a siyasa. Akwai ko babu? Sai ga wani kuma wato kana ganin sa kamar wani dolo, amma kuma sai gansa cib ya kama ta. Wa yake wannan? Allah ne ke wannan. To ɗazuna ce mana ashe Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya tarbiyyantu, ya koyi karantarwar a Sheikh Ismail Idris. Cikin karatun malam yana ce yana ganin beke abun mamaki, ko ma wani zai ruga da gudu neman duniya, ya ce bai kamata almajiri ya yi ba. In kai baka taba ji ni na taba ji. Malam ya ce in ka ce za ka nemi duniya ko ka bi ta, to idan tana garinku, idan ka ce za a ganta ta cilla sai ta tafi kamar Maiduguri. In ka je Maiduguri sai ta koma Lagos. In ka je Lagos sai ta yi wajen Nijar. Za a sha wahala ko ba za a sha ba? Ya ce amma an kai banza da duniya, ka sa addinin Allah a gabanka, ka san ba mai baka sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Wata rana duniyar kana zaune sai ta zo tana sansana kafarka, tana sansana kafarka, sai ka rinka nema ta taɓa hannunka, tana taɓa hannunka, sai ta taho wani lokacin sai ta shiga aljihunka. Mala ya ce to in ta shiga aljihunka matsayi, domin ba ka kawo ta ba, wa ya kawo ta? Allah ne ya kawo ta. Dama tun da Allah ya kawo ta, to dama duniyar gaba ɗaya Allah ya ce قل من حرم زينة الله التي
قل من حرم زينة الله التي قد خلت
التي أخرج لعباده
أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
قل هي للذين آمنوا
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
خالصة يوم القيامة. نعم.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kul, ka ce man harrama zinatallahi, wane ne ya hana ne ya haramta kwalliyar Allah? Kai, Allah ya samu dace. Wallahi da yara da yawa ba sani ba, idan malami ya kyakkyawan shiga sai a ce malami kuma me yake malami da wannan, ka gan shi kamar wani basarake, an fi zuwa ganka a yaƙi sai in mutum yana tausayin ka, ka zama abin tausayi ne, ba wai yana tausayin ka don yana girmama karatun ko ilimi ba ne. In kuma Allah ya rufa ma asiri sai ya mai da kai abokin gaba, wannan ni'imar yake yaƙi da ita. Don haka Allah ya ce ka ce wa ya haramta ne zinatullahi, wato adan Allah, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar da saboda bayinsa, wa tayyibatu min rizq, da kuma masu daɗi cikin arziki. Sai Allah ce kul hiya lil ladina amanu, kai ka ce duk harkar duniya ma ta masu imani ce, khalisatan yawmal qiyama, kuma keɓe gobe kiyama. Ashe ana nuna mana duniyar nan ma da kake gani, ba a wata aya Allah ya nuna mana ba dan a samu matsala ba da duk musulmi za su zama su kowa kuɗi, amma daga an kawo kuɗi wannan kaji ya tsugunu to shi an kama sai matsala sai gaba. To Allah sai ya barka, an baka da sisi ya san zaka fi sallah, zaka fi kirki, don haka sai a barka a cikin talaucinka, a bar na kusa da shi kai a cikin talaucinsa, domin za ku yi soyayya. Domin in yayi kuɗi ko in ya samu kuɗi ko in ya samu sauƙi sai ka ji haushi, ka kwana kana tuna wannan abu. Allah ya kare mu. Don haka wallahi malaman nan suna cikin wanda suka wayar da kanmu, har za ka hau mota kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, shi yasa muke ta nannaga musu addu'a. Kuma wannan wa'azin da kuke ganin sannan ba irin da ba ne, mutane suna rububi ba karatu. Yanzu dan ka zo ka yi tsorata mutane ko ka ce bari ka janye, wallahi duk wanda ya janye a izala shi kada ya janye, izala tana nan. Wannan waye mana wannan bayan ne? Allah ne ya mana wannan bayar. Muna fata Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta'ala